Shekaru 2 kenan da Shugaba Tinubu ya sanar da cire tallafin man fetur a Najeriya, kamar yadda rahotanni suka nuna. Mataki na farko da ya ɗauka tun bayan rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, shugaban Najeriya Bola Tinubu ya fito ƙarara ya sanar da janye tallafin man fetur wanda gwamnati ke bayarwa domin a sayarwa 'yan ƙasar fetur cikin sauƙi. Duk da cewa mafi yawa daga cikin 'yan takara a lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 sun yi ittifaƙin cewa dole ne a cire tallafin man fetur, amma rahotanni sun nuna yadda 'yan Najeriya suka shiga cikin firgici da kuma halin ƙaƙanikayi sanadiyar janye tallafin. Rahotannin da hukumomi na cikin gida da kuma na ƙasa da ƙasa irin su Bankin Duniya da Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS suka fitar sun nuna yadda tsadar rayuwa ta ƙara yin tsanani, farashin kayayyaki kuwa suka ninninka, matsin tattalin arziki kuwa ya yi sanadiyar durƙushewar kasuwanci da dama. Haka ma asusun gwamnati ya ƙara yin kauri sanadiyar ƙaruwar kuɗin shiga da tattalin arzikin da ake rabawa tsakanin gwamnatin tarayya, jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Kuɗaɗen da gwamnatin Shugaba Tinubu ta bayyana cewa ana amfani da su domin samar da ababen more rayuwa ga al'ummar Najeriya. Wani alfanu kuka gani tun bayan cire tallafin man fetur shekaru 2? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section.
DW Hausa.